A halin da ake ciki, rahotanni daga ƙasar India na cewa kimanin sama da mutum 300 sun rasu, baya ga wasu kimanin 900 da suka jikkata sakamakon mummunan hatsarin da ya rutsa da wasu jiragen ƙasa uku da yammacin ranar Juma'ar da ta gabata a jihar Odisha da ke gabashin ƙasar India. Cikin wani saƙon Twitter da ya wallafa a shafinsa, babban sakataren gwamnatin jihar Odisha, Pradeep Jena, ya ce akalla mutane 207 ne suka rasa rayukansu, kana wasu kimanin 900 sun jikkata, kuma mai yiwuwa adadin mamatan ya karu nan gaba. Ya ƙara da cewa hatsarin ya auku ne da misalin ƙarfe 7 da minti 20 na dare agogon yankin, kusa da tashar Bahanaga Bazar da ke gundumar Balasore. Mahukuntan jihar dai sun ce jirgin Coromandel Express mai bin layin Kolkata zuwa Chennai ne ya yi taho mu gama da wani jirgin mai bin layin Yeshwanthpur zuwa Howrah, kuma bayan ya goce daga layin da yake kai sai fada wani layin na daban. Lamarin da ya sa hatsarin ya shafi wani jirgin da ya kasance jirgi na uku da hatsarin ya ritsa da su. Bayanai sun ce fasinjoji sama da 2,200 ne mummunan hatsarin ya shafa. Bayan aukuwar hatsarin, an ga yadda ma'aikatan ceto da sauran jama'ar gari ke ta ƙoƙarin aiwatar da ayyukan ba da agajin gaggawa tare da zaƙulo mutane daga buraguzan jiragen ƙasan. Kawo yanzu dai gwamnatin yankin na ci gaba da baiwa waɗanda suka jikata a hatsarin kulawa a asibitoci mabambanta a yankin.